بشهر المولد ذكرنا بالمهتدي أصل الرسول سيدي حبيبنا المبجل قد كان خير المرسلين قبل الوجود الأول، ولم يكن من جندله لأصلنا المؤصل. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا من جنده الدهر غالب، ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، الشيوخ والعلماء والآباء والأمهات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، رجالا ونساء، كبارا وصغار، أقدم لكم تحيتي الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعم، نشكر هذا المجتمع المسمى بحركة إسلامية و invitation الذي جاء إلينا، هذا يدل على أنه شهادة لأننا نحب محمد صلى الله عليه وسلم. كما لا يعرف السارق إلا السارق، كما لا يعرف الغني إلا الغني، وهكذا لا يعرف حب النبي صلى الله عليه وسلم إلا محب النبي صلى الله عليه وسلم. كما فهمتم أننا نحب الرسول صلى الله عليه وسلم، كذلك أيضا فهمنا أنكم تحبون الرسول صلى الله عليه وسلم. وهذا الاحتفال لما جئت إلى هذا المكان فالنظام أعجبني، ورأيت مكان الرجال ومكان النساء ومكان الرؤساء رجالا ونساء. هذا النظام أعجبني غاية. وكما تعلمون أننا اجتمعنا هنا لا لأي شيء ولا لأي هدف إلا الاحتفال بمولد خير البرية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بن عبد الله. Wanda kowa wannan shi ma ya buge ni duk da ban taɓa ji ba sai yanzu. Wanda kamar yadda kowa ya sani, wannan taro mun taru ne ba don kowa ba sai don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abun da ya haɗa mu, wanda kuma magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al'amari ne wanda ba shi da ƙarshe, sai dai kawai malamai su faɗa iya gwargwadon abin da za su iya faɗa, ba dai a faɗa komai kaf ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine na daban a cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu kaɗai mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka ɗauka, sai mun ga cewa na manzon Allah ya bambanta da sauran mu'jizozin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine idan muka duba yanayin haƙurinsa, ba dai wai mutum ya ce ai ni ma zan iya, ina wannan kana gani ka san kowa annabawa sai annabin da Allah ya zaɓe shi ya keɓance shi zai iya wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana tafiya da shi da ɗaya daga cikin sahabbansa, sai wani daga cikin larabawan ƙauye, na mun san larabawan ƙauye Allah ya yi su da wauta, sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga nesa yana tahowa, yana zuwa gab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya sa wani harami a wuyansa, sai ya ja wannan harami, sai da wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja.
Wai mutumin nan saboda wauta ya ce, ya Muhammad, ka bani mana daga cikin dukiyan da Allah ya baka. Yanzu wannan abun mamaki ne, ka ja mun wuya na, na ji zafi, kuma kana tambaya na in baka dukiya na ko ya ne in tsan maka. Kaga da a ce kai ne a wannan lokaci ba za ka iya ba, saboda jan maka abun wannan da kai zai sa ka tuna ba za ka bashi wannan abun da ka ga daman ka bashi wanda ya roƙe ka. Amma manzon Allah ya mishi kuma ya bashi. Mu duba yanayin haƙurin manzon Allah again. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani bai hude ya ce, ni fa duk wani alaman annabta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk na gani, na yadda da gaske cewa annabi Muhammadu manzon Allah ne. Amma abu ɗaya da ya rage in gani shine sai ki faɗa mu kowa, yana jira ranar da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya magana. Wannan mutumin da ya je garin Madina yana tare da mutane, yana mu'amala kyakkyawa da mutane, saboda yana so ya san wannan abu ɓoyayye da ya faɗa mu kowa. Sai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ranci dabino a hannun mutumin nan, cewa manzon Allah suka yi da shi, manzon Allah zai biya wannan mutumin dabinon nan nasa. Amma yaushe aka sa ranar da manzon Allah zai biya mutumin nan? To ana sauran kwana 3 manzon Allah ya biya wannan mutumin bashin sa na dabino. Mutumin nan cikin dare ya shaƙura wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo yana cewa, ya Muhammad, dama ku haka Qurayshawa kuke, za ku ma mutum alƙawari ku ki biya, ku ki cika. To yanzu biya na alƙawari na. Bayan lokacin biya bai ba, take anan Sayyidina Umar ya fusata, ya ce da ba din kai in yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya so ba, da sai na sare kan kafirin na a nan gurin. Don wannan kafirin tsawa. A take anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallon Sayyidina Umar yana murmushi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Umar, mu duka biyun nan ba abin da muke so kenan ba, ya kamata ne ka mana nasiha, ni ka umurce ni in zamo mai kyautata alƙawari, shi kuma ka mishi nasiha da ya zamo mai kyakkyawan hukunci, saboda lokacin da aka sa bai yi ba. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai goya bayan Sayyidina Umar na a ci zarafin mutumin nan ba. Haka ya ƙarshe mai ma manzon Allah ya ce, manzon Allah ya ce ma Sayyidina Umar, ka je da wannan mutumin ka bashi wannan bashin da yake bi na, sannan ka ƙara mishi saboda tsawon da ka mishi. Amma manzon Allah anan ya fushi, mutumin nan da Sayyidina Umar zai zuba mishi mudun nan, ya ce, ya Umar, ni fa da kake ganin na yadda Annabi Muhammad manzon Allah ne. Abu ɗaya da ya rage in gani na ki faɗa mu kowa shine, shin fushinsa na riga haƙurin shi ko haƙurinsa na riga fushin shi? Sai ya gane haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na riga fushin shi. Wanda da a ce sauran annabawa ne ba wanda zai ƙale. Ai mun ga sauran annabawa ne suka da al'ummansu, mutanen su kowa suka musu kuskure kwata-kwata za su roƙa Allah, Allah ku halakar da su. Ma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a mishi a mishi a mishi ya haƙuri. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na daban ne. Mu duba irin kyauta da aɗa na baye-baye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda yake ba da kyauta baya tsoron talauci. Wata rana wanda ba musulmi ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan sun zauna da manzon Allah an ga mai za a yi, to zai tafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bashi garke ɗaya na akuyoyi. Zai ga wannan aka ce manzon Allah ya ce a baka, ya ce na gode. Zai juya manzon Allah ya ce a ƙara bashi na shanaye na raƙuma. Mutumin nan ya duba ya waiga ya waiga ya ce wai duka wannan nawa ne? Manzon Allah ya ce duk naka ne. Wannan mutumin ya ɗauka yana tafiya zai je ƙauyensu. Can ya waigo yana jiran ya ga ko za a kira a ce kai dawo ba naka bane, an yi kuskure ne. Ya ga ba a ce ba. Ya ci gaba da tafiya, ya waigo baya ya ga ba alaman wannan bayan shi da zai ce ya dawo. Mutumin nan a take nan bayan ya koma ƙauyensu garinsu ya ce wa mutane, ya qaumu aslimu fa inna muhammadan yudi ta'an la yakhsha al-faqr. Ya mutane kawai ku musulunta, domin wannan fa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Yana ba da kyauta ne, kyautan da baya tsoron talauci. To saboda haka ko ina aka duba na manzon Allah, manzon Allah ya fifici kowa. Ai mun ji Annabi Musa Allah ya bashi ƙarfi, shi ne wanda ya duka ɗaya ya kashe wani mutum. To ana maganar ƙarfi ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi Annabi Musa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan za mu tuna da kissan Ibn Rukana lokacin da ya tunanin zai iya gama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda shi Ibn Rukana ya kasance mutum ne an san shi maji ƙarfi ne akan kokuwa, ba a kokonto da Ibn Rukana. A can ba cikin Makka yake ba, can wajen Makka aikin shi kawai dambe. Mutane kafirai sun rasa yadda za su yi da manzon Allah. Duk wata mu'jiza aka ce manzon Allah ya yi, ba kokonto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi ta. To me za su yi na su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa? Sai suka yi wani tunani, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashi ba wani ƙato ne can ba, kaga kenan in za a yi kokuwa za a yi saurin kare shi. Sai suka je suka yi magana da shi Ibn Rukana. To Ibn Rukana, gashi gashi akwai wani mutum shi nan annabi ya ƙaryata allolin Lata da Uzza, gashi gashi duk abin da aka ce zai yi, amma muna ganin da alamun wannan mutum bai da ƙarfin komai, ana cewa idan me za a gama da shi, za ka ɗaga shi ma ka wuci wuci da shi. Ibn Rukana yana jin haka ya ce, to shin wannan mutumi mutum ne ko aljan? Aka ce wannan mutumi mutum ne ba aljani ba, kai yana ma ɗaya daga cikin wayanda muka sani, a gan Makka yake zama, za mu je gurin shi muna yin komai, mutum ne ba aljan ba. Ya ce to shikenan ba matsala. Suka faɗa mishi siffan manzon Allah kaza kaza, ya nuna cewa wannan dama shi can ba jarumi ba ne. Rana da ta yi suka yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa tun da ya yarda annabi ne, to gobe ya zo za a yi wata gasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka faɗa mishi gasan da za a yi shine za a yi kokuwa kaza kaza, wanda ya kada wani to shikenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shirya. Bin Rukana shi kuma ana nan ana faɗo sunayen abubuwan da zai faɗa, yana shiryawa yana faɗan sunayen allolan da zai faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka ce mishi lokaci yayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi mahaifinsa. Shi Ibn Rukana ya tsaya yana jiga ya ga wannan mutumin wai waye shi da har za a haɗa ni in faɗa da shi. Yana jiga ya ga mutum, ya yi tunanin ko shi ma ƙato ne hangame mai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa, Ibn Rukana bai ma lura ba, yana so ya ga yake, yana so ya ga ƙaton mutum. Sai ya ce wa ina yake ne? Ka ce ai gashi nan. Ah, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashi ba jikin jarumai yake da shi ba, kuma wannan ne zai faɗa da shi. Ibn Rukana ya ƙara jin daɗi, to ai wannan ne zuwa ɗaya zai mishi. Yana tunanin ko aka zai manzon Allah fef ya kasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma Ibn Rukana bai san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah ya ce to kai ya salon faɗan naka yake? Ibn Rukana ya ce aka a yanka raƙumi, fatar raƙumi aka sa mishi, sa mutane ya hau kai mutane a jashi. To ba wanda ya sai jashi duk santsin fatar raƙumi duka ya ɗaga ya buga. Manzon Allah ya ce to wannan shine salon naka? Ya ce eh. Shi kuma yana jiga ya ga wani salon na manzon Allah. Ya ga manzon Allah gashi kawai da mafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu zo ka tunkare ni. Yanzu ni ma yanda kan wa'annan ka zo ka haka ka ɗaga ni ka zuba ni ƙasa. Ibn Rukana kasancewar rashin sanin manzon Allah yana zuwa da gudu ko ya haka na nishi yana haka zai ɗaga manzon Allah, yana haka ko ya ji kyam, ya ji kamar wani dutse, ya ƙara kaiwa ya ji kai wannan da gaske ko ba dutse ba ne, ya ga kwa mutum ne buga da shi nan sumul sumul, ah to ya aka yi ya kasa. Wanda ƙarshe Ibn Rukana ya ce to na ji na yadda cewa ba zan iya kare kai yanzu ba, Saboda haka na farko na ga na fara zufa, amma dama ai ban shirya ba, a jira in shirya. Ya ƙara faɗo sunan allolin da zai yi, ya ƙara zuba, ya ja manzon Allah ya ji ina. Ya ce ai ban shirya ba ne, kar ku damu. Zuwa na ƙarshe ya haka zai tuttuɗo manzon Allah sama, ya ji ko yana numfashi, zufa na taruwa. Ya ce to har sau uku yanzu ya ce bai shirya ba, ya zai yi yayi. Sai Ibn Rukana ya ce ai ba zai iya ba. Kafirai su kuma ana zuga shi ana Ibn Rukana, Ibn Rukana, ka buga shi. Ina Ibn Rukana ko yana numfashi na shan wahala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka gama naka? Ya ce eh. Manzon Allah zuwa ɗaya ɗaga shi sanɓal, ƙafafun Ibn Rukana suka yi sama kanshi suka yi ƙasa. Yanzu ya za a yi? Sabai suka ce ya Rasulullah kawai ka buga shi ta kai, dama ai ya nemi ɗaga ka ne, kai ma kai ka ƙasa. To tun da ka ɗaga shi yanzu kanshi a ƙasa ko ka buga. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun ƙosa su ga me zai yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauke Ibn Rukana a hankali. Malamai suka ce kamar yadda uwa take sauke ɗanta. Duk da wani abin da ya manzon Allah, manzon Allah ya ajiye shi a hankali. To kaga ana maganar ƙarfi ne, manzon Allah ya fi Annabi Musa. To a komai manzon Allah ya bibici kowa. Kuma a ƙarshe ina ƙara jan, ko in ce ina roƙon iyayenmu malamai da su ci gaba da jan hankalinmu akan haɗin kai da kuma lizumtar sana'a. Wanda kamar in na lura a katin gayyata, sirrin taron nan shine haɗin kai. Wanda dama kowane musulmi ya kamata ya san cewa haɗin kai abu ne mai matuƙar muhimmanci. Don musulman duniya in babu haɗin kai, to wanda ba musulmai ba za su tarwatsa mu. Kai ba ma iya musulmai ba, kai ba ma iya wanda ba musulmai ba, har a cikin mu kanmu musulmai za mu dinga tarwatsa junanmu ne, saboda ba mu da haɗin kai. Amma idan mu haɗa kanmu muka zama abu ɗaya, to ba wanda ya sai tarwatsa mu. Domin duk wanda ya nema tarwatsa mu zai rasa ta ina zai fara. Yanzu a ce 'yan ɗariƙa, 'yan shi'a, 'yan izala, dukkanin wani fahimtu aka haɗa kai, ba wai aka haɗa baki ba, domin haɗa kai yana da bambanci da haɗa baki. Haɗin kai yana da bambanci da haɗin baki. Haɗin kai yana da bambanci da haɗin baki. Idan an ce haɗin kai, zama za a yi a fahimci juna da dukkanin fahimtar kowa. An fahimta sai a zona, kowa ya bincika littattafai a ga shin abin da wa'annan suke kai ya yi daidai ko bai yi ba. Dan aka ga yana daidai to an ji. A ɗauka fahimta kaza abin da suke kai yana daidai, an ɗauka an je yana daidai. A ɗauka na kaza, dole sai an samu abin da yake na daidai. To me zai sa mu dinga kafirta juna, mu ce wa'annan kafirai, wa'annan 'yan bida'a, wa'annan 'yan kaza? To mu haɗa kai, wanda rashin haɗin kan nan ne ya sa mutanen Falasɗin wa'anda ba musulmai ba suka samu daman tarwatsa su, wanda da a ce akwai haɗin kai da ba isa ba. Ya kamata a ce zuwan farko da aka wa mutanen Falasɗin, dukkan musulman duniya su taru su kawar da wannan abun, su haɗa kai su kare ta. Amma rashin haɗin kai, wasu ƙasashen suna ganin ai su ƙila Falasɗin suna da fahimtan kaza ne ko suna da fahimtan kaza, to saboda kun ba za mu kai musu taimako saboda mu fahimtar mu kaza ne. Ina abin da ya kamata mu lura shine musulunci ne ya haɗa mu. Mu lura da usul, kan mu lura da furo, dan abun da ya haɗa mu ya fi abun da ya raba mu. Allah yana cewa wa atasmu bi hablillahi jami'an wa la tufarraqu. Mu riƙo da igiyan Allah kan mu sake ta. To saboda haka malamai suka ce wai me hablullah? Wannan hablullah din shine kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To idan muka ruƙi da wannan kalma, wannan shi ke nuna mun cika musulmai. To mun yadda mun imani da ita, kuma muna samun bambanci a kan kanmu.
Da wayanda suke musulmai kake tunanin za su shigo musulunci? Babu. Wanda rashin haɗin kai ne aka kashe Sheikh Albani Zaria, ko ba abin da ya faru, ba ɗau mataki ba. Rashin haɗin kanmu ne aka kashe, ya zamana aka kashe Sheikh Jafar Adam Kano, ko ba abin da ya faru, ba ɗau mataki ba. Rashin haɗin kan musulmai ne ya sa aka yi brutally killed, wanda a tarihi ba inda aka yi kisan kiyashi a Najeriya kamar yadda aka kashe mutanen mazhaban Shi'a. Kuma aka yi ba abin da ya faru. Wanda a nan Najeriya ne aka kashe masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masoya masoyin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun taru suna maulidin manzon Allah. Aka hargitsa su da bom. Maza, yara, mata, na goye. Ko ba a komai ba. Da a ce musulunci, ko in ce da a ce musulmai mun haɗa kai, dukkanin wani bambancin fahimtu mu rabu da shi, mu zo mu haɗa kai. To da kowaye bai isa ya tarwatsa mu ba. Kai in ma gwamnati ba ta son haɗin kai, ba yanda sai ta sai da mu. Don ba ta san ta ina za ta fara ba. Da wa'annan za ta fara, ko da wa'annan, ko da wa'annan, ko da wa'ancan. To kuma daga cikin abubuwan da ke ƙara sa rashin samun haɗin kai shine rashin sana'a. Domin mafi yawan wasu za ka duba suna son sana'a, suna son haɗin kai, amma abin da ke sa rashin samu shine rashin sana'a. Yanzu mutum a ce ba ya iya cin abinci ko ba ya iya samun cefanen gida sai in ƙungiya ta bashi. Kaga ta ina zai daina zagin waɗanda ba 'yan ƙungiyar shi ba? Yanzu mutum ne ya kasance idan ya kafurta wani. To saboda haka duk rashin wannan ne yasa wasu suna son haɗin kan, amma rashin sana'a, suna ganin ai ƙungiya take ciyar da su, take shayar da su, take tufasar da su, take ba su komai, a siyo musu sababbin jif. To idan suka zagin wayanda ba 'yan wannan fahimta ba, ya kake tunani? Ka haka ba zai taɓa kasancewa ba. To muna magana a game da haɗin kai a nan guri, muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi na kowa ne. Kuma sai gashi a wannan daidai gurin na goyin da ba ma musulmai ba zan halarci wannan taro na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na kowa ne. Allah yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah subhanahu wataala ya aiko manzon Allah ne domin ya zama rahama ga talikai. To a talikai akwai mutum, akwai aljan, akwai musulmi, akwai kirista, akwai wanda bai da addini. To duka abin da ya kamata kenan musulmai duka mu taru Maulidin Manzon Allah. Sannan haka har wanda ba musulmai ba, dabbobi ma ya kamata a musu gurinsu na musamman dan sai murna da samun manzon Allah. Tunda ai a da dabbobi sun cika. Me yasa Allah subhanahu wataala bai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil dariqa ba ko lil shi'a ko lil izala ba, sai ya ce lil alamin? To dukan mu ya kamata yi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma yadda nake magana a game da sana'a, to sana'a al'amari ne wanda ya kamata tun yaro na ƙarami a sanar da shi muhimmancin sana'a. Wanda mutum idan yana da sana'a ba zai ji tsoron wai dan an ce idan bai zagi su wane ba za a bashi sabon mota ba, zai damu ba, saboda yana da sana'an yi. To sana'a wani mai matuƙar muhimmanci, because it was narrated by Ibn Abbas that one day Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam says that indeed Allah subhanahu wa ta'ala like those people who have job or business to do, but he doesn't like those people who are jobless. So jobless me yake nufi? ‘Yan zaman kashe wando. And it is narrated that one day Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam was asked that what kind of business or profession is more prepared Then Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, the profession or the job that a person does with his hands and gets blessed. And Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, one day he said that he who plants a tree or crops, then a person or an animal eat from it, it is as if he gained alms to them, and he will be rewarded. And one day Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was with his companions. Then strong and heavy person passed through them. Then Sayyidina Umar and Sayyidina Abu Bakr said, damn him. All this strength that he is, instead of him to come and involve in going to war so that he will be among the martyrs, but he goes to his daily activities. Then Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam says, have you know whether he goes to find food for his old parents? This too is jihad. Do you know whether he goes to check food for his children so that he will help them? And Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, maybe he goes to search food for his sustenance so that he will not be asking people their money and their wealth. Therefore, we have, or to say, we're supposed to have job that we will be doing. And because of time, I would like to stop here, and we pray, may Allah subhanahu wa ta'ala unite all the Muslims, Ummah, and we pray that may Allah subhanahu wa ta'ala make us to die in this way of loving Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. اللهم نسألك الجنة قرب إليها من قول وعمل, ونعوذ بك من النار قرب إليها من قول وعمل. اللهم نسألك كل خير سألك من سيدنا محمد, ونعوذ بك من كل شر استعاذك من سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد يا رب.